Ɗariƙa ne, ni ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba.
Kuma kana girmama iyayenka kai?
Sosai ma, ina martaba su mana.
Na ji uwa ka ce wai babu wanda ya kai ɗan ɗariƙa girmama iyayensa, ko uwa ka kace?
Na'am, haka na faɗa.
Amma dan Allah yanzu a ɗariƙance, da a ce wani ɗan ɗariƙa, ba zan ce kai ba, zai ƙi Shehu Tijjani ya mutu baya son Shehu Tijjani, a wajen ka kai ɗan ɗariƙa, me hukuncin wannan baban?
Kama mutum ya mutu bai san Shehu Tijjani ba.
A'a, ba bai san Shehu Tijjani ba, yana ƙinsa. A ɗariƙance nake so ka bani ilimin.
Yana ƙinsa.
Eh, kamar yanzu muƙaddara ni ɗan ɗariƙa ne. Babana yana ƙin Shehu Tijjani, sai ya mutu a ƙin Shehu Tijjani. To idan ni ɗan ɗariƙa ne, menene matsayin babana a wajena a matsayina na ɗan ɗariƙa ne? Yaya, wani irin kallo nake wa babana da ya mutu yana ƙin Shehu a matsayina ni na ɗan ɗariƙa, amma a ɗariƙance?
Yana ƙin shi. To, ai ma'ana yanzu aka ce mutum haka nan zaka ƙi shi ba da wani dalili ba, ko dai kana ƙin mutum ne saboda aƙidar shi?
To.
Ai misali abin da ake yi, akwai wanda suna ƙin mutum ne ba ya musu komai bane, a ko dan aƙidan shi ne ko suke ƙin shi. Ai ba za ka ce mutum dan ya mutu ba ko baya son Shehu Tijjani, ba za ka yanke hukunci ba ka ce ba zai shiga aljanna. Amma ya tabbatar da wannan Da shi.
A ɗariƙa?
A meye dalilin kin?
A ɗariƙa?
Me dalilin kin?
A ɗariƙa fa nake cewa, ka ban amsa fa.
Ɗariƙar nake ma magana.
Ina ɗan ɗariƙa, in babana ya mutu yana ƙin Shehu, kace ba za a ce wai ba zai shiga aljanna ba?
Ba ya ce me ba?
Kace wai ba za a ce ai ba zai shiga aljanna ba in ya mutu yana ƙin Shehu?
Yi.
Ok.
Ta a ce mar kai tsaye a ce ba zai da a ce ba zai shiga aljanna ba.
Na gane, na gane, na gane. To gaskiya ni da ni zaton da nake muku ko a matsayin ku na 'yan ɗariƙa, hukuncin wanda yake ƙin Shehu, kamar yanzu ni abin da na fahimce ku a ɗariƙa, in ni ɗan ɗariƙa ne, sai babana sai ya mutu yana ƙin Shehu, to yanda ni nake gani a ɗariƙa, to zan sa a raina in yanki ina da yaƙinin cewa ba shakka babana ɗan wuta ne, saboda ya mutu yana ƙin Shehu.
A kai kenan ka ce a kai kanka.
A'a, wai Da wai a ɗariƙa yanda nake kallo.
Ba ka ce ba. Eh, oke, kana misali ne da kai ne a ɗariƙa.
Eh, yanda yake a cikin 'yan ɗariƙa hukuncin. Ni da yanda nake muku kallo shine idan aka ce ga wani ɗan ɗariƙa, kamar ni ɗan ɗariƙa ne, to amma babana sai ya mutu sai yake ƙin Shehu, to sai na ji ba shakka a wajena babana ɗan wuta ne. Da ni haka nake muku kallo.
Oke, da haka ce muku kake yin gani ko tabbatarwa kai?
To
Gani kake yi ko tabbatarwa?
Gaskiya tabbatarwa ni nake haka ne.
Ka tabbatar gaskiya ne.
Eh.
Oke, tabbatarwa.
Eh, tabbatarwa nake haka yake a ɗariƙa.
Haka yake a ɗariƙa.
Eh.
Eh, dan ni ina ɗariƙa.
Eh.
Babana baya ɗariƙa.
Yana ƙin Shehu nake cewa, yana ƙin Shehu, ya mutu kuma yana ƙin Shehu.
Yana ƙin Shehu.
Eh, Shehu Tijjani.
Eh, mutum yana ƙin Shehu.
Eh, to sai na sa a raina ba shakka babana ɗan wuta ne, shine ka'idar ɗariƙa, haka nake gani ni.
Eh, ka sa a ranka.
Eh.
Babanka ɗan wuta ne.
Yauwa, saboda yana ƙin Shehu ba saboda ni ɗan ɗariƙa ne. Eh.
Eh, kai a yanda ka ɗauki abu.
A ai haka yake uwa a ɗariƙar taku, ni yanda nake gani.
Oke, yiwa. Kama ma'ana ma ba ma haka bane ke.
A haka ne, haka ne, to haka ne a ɗariƙar taku.
Yawwa, haka ne.
Eh, haka ne a ɗariƙar taku.
Haka ne.
Eh.
A to a yanda dai ka fahimta kenan. Amma mu ɗariƙa ba haka bane. Mu dai mutum duk dai muna kallon shi in dai ba Dan kai an ce kai da ba dan ɗariƙa ba ne, ba za mu ce shi kenan ba, ba za ka samu rahama ba.
Ba wai ɗan ɗariƙa ba fa, yana ƙin shehu, ina ta maimaita ma kana wannan, yana ƙin shehu ya mutu.
Oke, yana ƙin shi, yana ƙin shehu.
Eh, yana ƙin shehu ya mutu. To ni in ɗan ɗariƙa ne sai na sa a raina ba shakka babana ɗan wuta ne. Haka yake ka'idar ɗariƙa, haka nake gani.
Eh, haka ne. Ba ma ƙin shehu ba ma, ai ya ƙi wani ma ba ya ƙi shi ne ba don wani abu ba ko
A'a, shehun dai, shehu dai, shehu aka ce, shehu. Ban mun shehun da na sa.
Shehu. Eh, shehu.
Eh.
To kiyayya daban-daban ne. Akwai kin, akwai ina in ina kin ka, kamar yanzu ina kin shehu, ina kin ka. Kiyayyar da nake masu daban-daban ne kenan. Shi ba ɗaya ba ne.
Ok, ku yanzu a ɗariƙa ma in wani ka ƙi ma ba shehu ba, in ka mutu, in wani ya ƙi wani a ɗariƙa kawai ƙinsa da ya yi shi ma ɗan wuta ne? Ba wai shehu ba?
To kai yanzu misali, amma misali yanzu kenan in ka mutu kana kin wani, ka je gaban Allah ya tambaye ka meye dalilin da kake kin wannan, me zaka ce masa?
A'a, wai ai yanzu ba zancen dalili ba, kawai dai cewa kawai ni ɗan wuta ne dan na ƙi wani.
Dan ka ƙi wali ba?
Wali?
A ga yana a ba wali ba ne.
Oh, wato haka yake a ɗariƙa kenan, idan babanka kana ɗariƙa ya mutu yana ƙin shehu, to haka yake cewa sai ka raya ka sa a zuciyarka lalle babanka da ya mutu ɗan wuta ne in dai bai tuba ba daga ƙin shehu. Haka yake a ɗariƙar?
A kai yadda ka faɗa dai.
A'a, haka yake a ɗariƙar.
Ni ka ce haka yake, kai kuma ka ce ba tabbatarwa kake, ni ina son ka tabbatar ne da an yi a gaban ka ko eh abun haka yake.
A'a, kai yanzu baka san wannan hukuncin a ɗariƙa ba, cewa idan baban ɗan ɗariƙa yana ƙin shehu ya mutu, to shi ɗan da yake ɗariƙa sai ya sa a ransa ba shakka babansa sai ya shiga wuta. Kafiri ya mutu.
In misali ma
Kafiri ya mutu.
Ai ba dai.
In dai bai tuba ba yana ƙin shehu, ɗan ɗariƙa ga babansa shi yana ɗan ɗariƙa, sai baban nan nasa yake ƙin shehu sai ya mutu bai tuba ba daga ƙin shehu, to sai ya sa cewa shi wannan baban nasa kafiri ne. Ba ka yake a ɗariƙa ba?
Kafiri ne.
Eh.
Ba haka yake ba.
Ok, to Da ni na zaci gaskiya haka yake.
ba haka yake ba. A to ba haka yake ba, ƙara canza fassara. Ba haka yake ba.
Wato yanzu dai
Ban sani ba dai ko ƴan izala, ni yanzu in tambaye ga ban sani ba dai ko a izala.
A'a, gaskiya ni a ɗariƙa ne, in dai babanka kana ɗariƙa sai ga babanka shi kuma yana ƙin shehu, to kuma bai tuba ba daga ƙin shehu ya mutu, to sai ka sa ka yanke a ranka to babanka ya mutu kafiri a ɗariƙa kenan, saboda baya son shehu.
To mu ba haka bane.
Ku ba haka bane?
Ba haka bane.
Gaskiya mafi yawan ku ba ku san ɗariƙar ba. Tsaya da Allah, a ɗariƙan ne kuma haka ne wallahi. Tsaya, dama so nake ka kore, tsayin tabbatar ma wallahi haka yake a ɗariƙa. Haka yake a ɗariƙa. Galibin ku ba ku san ɗariƙar ba, mun fi ku sanin illar wannan ɗariƙar wallahi. Ka Allah ka ga yanzu ka yi ƙaryata shehunanka.
Na ƙaryata shehunai na kamar ya?
Saboda shehunanka sun ce in dai kai babanka yana ƙin shehu kana ɗan ɗariƙa, ka bar shi, ka yi wance kali da shi, kada ka karkata wasan babanka, kuma ka sa a ranka ba shakka in babanka ya mutu a ƙin shehu ɗin nan to ya mutu ɗan wuta. Haka in babarka ce, ka sa ka yanke a ranka in ta mutu tana ƙin shehu ta mutu a kafira. Haka in babanka ne ka sa ya mutu a kafiri.
To gaskiya dai yadda ka ɗauka kanka kenan.
Ha, haka yake a ma ɗariƙan ma. Ga wani sayyadi nan A ɗariƙar Tijjaniya haka yake, ga wani sayyadi Mustapha nan hawo.
Amma ɗariƙan ma. Wannan gaskiya.
Sayyadi Mustapha fa haka yake fa a ɗariƙan, mun ji 'yan ɗariƙar suna faɗi ne. Sayyadi Mustapha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa. Wannan zance gaskiya ba haka yake ba.
Ba haka yake ba?
Zance Ɗariƙa Tijjaniya, na'am.
Sai Sayyidi Mustapha, ba haka yake ba?
Ba haka yake ba.
Ƙyale shi, yana son ya yi kawo wani kiyasi nashi.
Ina aiki wannan ba shi ba ne ɗariƙa. Kwata kwata ba shi ba ne.
A'a, shi a yanda ya ɗauka, shi ai yana maganan wai a yanda ya ɗauka haka yake, kuma na ce ba haka yake ba, mu kuma ya ce haka yake.
Sayyidi Mustapha, tsaya mu ƙara ɗauko wani ɗan ɗariƙa. Ku dai gaskiya ba 'yan ɗariƙa ba ne, amma tsaya wani ɗan ɗariƙa ya hau. Ku tsaya don girman Allah ku yi mana alƙalanci. Muna nan da ku sai ɗan ɗariƙa ya tabbatar da magana na. Ga wani nan, Muhammad. Malam Muhammad.
Yanzu a cikin wannan littafi aka san wannan.
A'a, ba wai cikin wani littafi za ku faɗi, na ji shewunanku suna faɗi ne, amma ga wani Muhammad nan. Muhammad. Muhammad mai hoton Shehu Ibrahim. Gaskiya Muhammad ba kai mana adalci ba, ka ba ka kuma hawo kai shiru. Malam Muhammad.
Network ɗina ne, ina jin a karon kallako.
To, wata gaddama muke so a raba mana. Ni na ce yadda nake ganin ɗariƙa, a matsayina muƙaddara ni ɗan ɗariƙa ne, sai babana ya mutu yana ƙin Shehu Tijjani. To a matsayina na ɗan ɗariƙa, a ɗariƙa in ya mutu yana ƙin Shehu Tijjani, to sai na sa a zuciyata ba shakka babana ya mutu a kafiri ko babata ta mutu a kafira idan ba ta son Shehu ta mutu a haka. Malam Muhammad, ba haka ba ne?
Na'am, na haka kaga an rubuta.
A'a.
Haka kaga an rubuta kenan.
A'a, ba haka na ga an rubuta ba. Kai da muke tambayar ka, ba haka ba ne?
Su malam Imam da sayyidi ku zanna kuna abin nan ba, saboda kai kanka ka sani, shi kanshi Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ya ce idan to ai shine zan baka amsa.
To, bani.
Ya ce idza sami'tu anni shay'un fazanuhu bi mizan shari.
Lalle fazannu.
Fa kuzuhu wa idza qala faturku. Kai kanka ka san wannan ko? To ba wai abin da idan ba ya saba ba, a abin da hankalinka idan bai iya ɗauka, to kai ka bar shi. Ina Imam suke? Sayyidi, duk irin wa'annan bai kamata a zanna ku ce kuna wani jayayya da su akan wanda su ilimi abin da suka gani a takarda ne suke iya fahimta. Kun fahimta? Shine, amma ni alkan
A gaskiya kana ji, gaskiya ba kai mana adalci ba kawai.
Ni da na sabo ne don wa'annan su ji kawai.
To, wa alaikum salam. Ga wani Usman nan. Malam Usman.
Alkanawi, muka mu riga da mun san kai.
A'a, Malam Usman, wannan abun a ɗariƙa ba haka yake ba. Na ga Usman Junaidu Bauchi.
Kana ji ne? Ba wai a ɗariƙa ba, ba a ɗariƙa ba, kana ji ne?
Eh.
Wannan kana magana ne kai na son zuciyanka. Ka gane, ban san ko dai ku a wurin ku haka yake ba, amma ma wurin mu ba haka yake ba.
Ok, ku a wajen ku ba haka yake ba, Malam Usman Junaidu Bauchi.
Tsaya ɗaya, idan ka ce akwai wanda ya faɗa, ina son ka kawo min wane ne ya faɗa, ko kuma ka sa mana record gashi da ake faɗa, idan ba ƙarya kake ba.
To tsaya, to tsaya, tsaya, tsaya. Duk da wa'ancan sun sauka, daman so ne sai na tara ku sai in ba ku magani. Amma tun da su sun gudu, kai tsaya ka sha magani kai. Daman so ne sai na tara ku duka sai in ba ku magani. Amma tun da su ba su da lafiya sun gudu, kai tsaya in baka. To wannan abu haka yake a ɗariƙa. Kuma wannan ya nuna cewa galibin kuma ba ku san ɗariƙar ba. Ba matsala, ka tsaya mana. Tsaya mana, ka tsaya da Allah, mu yi abu a cikin nutsuwa. Ni zan ma haska, zan ma nuna gurin da aka faɗa haka. Shi yasa galibin ku ba ku san ɗariƙar ba. Za ka ga wanda ya faɗi yanzu yanzu, ai kai shiru mana, tunda su sun gudu. Da so ne sai na tara ku. Kun zo asibiti kun yi layi sai in ba ku magani duka. Amma tunda su sun gudu, kai tsaya ka sha. Kai tsaya ka sha.
Al'arabi, ka yi maganan ka, ina jin ka Alkanawi, ka kawo min waye ne.
A'a, ga wani nan Kebi ma, Kebi kai ma dan ɗariƙan ne Gausi.
Maganan wani Kebi, ba wani maganan Kebi, kawo shi waye ne ya faɗa.
Kebi Gausi.
Shiri in za ka faɗi magana ka faɗa.
Ji, ka yi shiru wannan Kebi, ka yi shiru, bar sai ya kawo wane ne ya faɗa.
Kai baka da hankali ne.
Wane ne ya faɗa?
Kai ka sha magani ne tukunna balle ka tara wasu ka ba su magani.
Ka yi shiru mana Kebi, ka yi shiru, ka yi shiru, ka yi shiru. Ni na son ya kawo waye ne ya faɗa.
A'a, ba shi ba sai na kawo ba. Eh?
Kebi, ka yi shiru kai kan.
Kana jina ko?
Kebi, ka yi shiru, ka yi shiru.
Masoyi, wai ka je, ni na san lokacin da-
A ka yi shiru, ba na son ka yi magana, bar sai kawo.
To na
Kawo.
Yanzu a'a, tsaya, dan girman Allah kan me haka da ku? Yanzu Kebi daidai ne ya hauro yana surutu yana hayaniya?
A'a, babu ruwanka da Kebi, dama ai da ni kake magana ai ko? To ina son ka kawo tun da kace da ka kawo, kawo shi.
To su wa'ancan kaga ai sun gudu.
A'a, to ni kan ba gani nan ba, da kai muke magana ba, kawo shi, wani shehi ne ya faɗa haka.
Yanzu kai ba haka ba ne a ɗariƙar kenan, Malam Usman Junaidu Bauchi?
Ba wani batun maganan ba haka ba ne, tun da kai ne ka kawo maganan shine na ce ka kawo min a cikin waɗannan wanda kake faɗan wane ne ya faɗi kai maganan da kai kake faɗa.
Amma ga wani nan ai masoyi, kai yanzu ai masoyi dan girman Allah.
Da wani ka yi mu yi magana, ba da ni da kai muke magana ba, ka kawo min wane ne ya faɗa.
Malam kai masoyi, kai yanzu baka san wannan aiwatin ba dan girman Allah.
Ka ji mana, ka bar wani maganan wani kowa a nan gurin, ka kawo min.
Cewa a ɗariƙa yanzu idan babanka yana ƙin shehu, idan babanka yana ƙin shehu a ɗariƙa sai ya mutu, to kai ɗan ɗariƙa sai ka sa a ranka tabbas babanka ya mutu yana kafiri, haka za ka sa a ranka.
Ka yi magana, ka yi Nan gurin ka tabbatar mana da kai kawai kai
A abin da ya faru kenan
kake danganta wa mutane.
Yawa, to ku tsaya, yanzu zan ba ku maganin, na gama tara ku, ku bari zan nuna. Zan nuna yanzu yanzu zan nuna, na gama tattara ku, ga littafi. Kun ga wannan littafin ko? Gashi Addurratul Kharida ne, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. Daman so ne sai na gama tara ku sai in ba ku maganin.
Har ku samu.
Zan nuna.
Usman.
Zan nuna, dama cewa ne sai na gama tara ku sai in ba ku maganin, zan nuna. Usman, na nuna kace ko? Na nuna kace ko?
Ka nuna, ka nuna.
To gashi zan nuna. Daman so ne sai na gama tara ku, wallahi sun taru.
Usman.
A'a, kaga da Allah kai mana shiru mana, tsayin sauke ka kai Kebi.
Kai da
Na'am, ina ji.
Tsaya na sauke ka Kebi. Usman, ka ce na nuna ko? To gashi zan nuna. Daman so ne sai na gama tara ku.
Bismillah, bismillah.
Eh, so ne daman in gama tara ku sai in ba ku kusha. Kaga wannan littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid An-Nazifi As-Susi. Eh, Sheikh Abdul Wahid As-Susi An-Nazifi gashi shi yayi Al-Yaqutatul Farida. Bayan yayi Al-Yaqutatul Farida kuma yayi mata sharhi, ya ambace ta da
Da wannan je ka kawai kan karatu.
Ya ambace ta da Ad-Durratul Kharida. Gashi.
Je ka karanto.
Gashi in ka duba cikin juz'i na biyu, in ka duba ko ka ce cikin juz'i na uku, gashi nan shafi na 188, 188, gashi ga baitin, tsaya ka ji in ja in fassara ma. Yace wa da'amu bighidan lahu walau kana walidan aw ibinan fala tarkan lihuddin wa khuldatin. Yace wa da'amu bighidan lahu, kabar mai ƙin Shehu Tijjani, mai ƙiyayya gare shi, shine wa da'amu bighidan lahu, kaban mai ƙiyayya gare shi. Yace walau kana walidan, koda ya kasance baba ne, koda babanka ne, a wibinan ko ɗanka. Tsaya ka ji da Allah zai fassara, zai fassara da kansa, da Allah ka bari zai fassara.
Ina zuwa, na ji.
Ba wai kana zuwa ba, wallahi sai na ƙarasa kai da aikace in nuna. Zai fassara baitinsa da kansa a ƙasa. Yace a wibinan ko kuma ɗa ne, aka ce falatar kan. Kaga da Allah kana ji, tsaya in sauke ka, amma dai sai na nuna. Ai ka ce ƙarya ne, na ce a Tijjaniya ka ce ƙarya ne, sai na nuna. Tsaya dai sai na nuna kana ƙasa, ka ji zai yi hayaniya. In ƙara maimaita muku, gashi nan cikin juzi'i na uku, Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, Cikin juz'i na 3 shafi na 188 ga baitin, zai yi baitin kuma zai masa sharhi a ƙasa. Yace wa da'a mubghidan lahu, kabar mai ƙiyayya gare shi, walau kana walidan, ko ya kasance baba ne ko babanka ne, a wibinan ko kuma ɗanka ne, falatar kan kakka sake ka karkata liwaddin ga soyayya wa hulɗatin ko da cakuɗuwa, ka bashi. Zai yi sharhin kayansa sai ya ce wada, ka gan shi a cikin bracket ko? Ya ce wada anka ayyuhal akh as-sadiq wal habibul wamiq. Ya ce wada anka ayyuhal akh as-sadiq, ka bari ka ƙyale shi gabarinka ya kai ɗan uwa mai gaskiya, wal habibul wamiq mubghidan lahu, sai ce ai li sayyidina shaykhi. Kaji kaga ya ce ai li sayyidina shaykhi Abil Faidi Ahmada ibn Muhammadin Tijjani radiyallahu anhu wa anna bihi amin. Kaji mubghidan lahu ɗin nan ya ce li sayyidina shaykh, ya ce ai ga shugaban mu a sheikh, dan ka ƙara ganewa sai ya ce ma Abil Faidi, dan ka ƙara ganewa sai ya ce ma Ahmad bin Muhammadin Tijjani. Kai dan ka ƙara ganewa Shehu Tijjani ake nufi sai ce radiyallahu anhu wa annabi amin. Sai ce walau kana al-mubghid lahu walidan, kaga walau kana al-mubghid lahu, koda mai kin Shehu Tijjani ya kasance walidan baba ne, babanka ne, aw walidatan laka, koda mai kin Shehu Tijjanin ta kasance babarka ce, ka bar ta kai wance kali da ita. Sai ya ce ƙala ta'ala, wai Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya komar da al'amari zuwa gare ni. To tsaya ka ji, ba shakka in babanka ya mutu kana ɗan Tijjaniya, babanka ya mutu yana ƙin Shehu Tijjani, ba shakka a wajenka kafiri ne babanka. Wai wa'annan ne za su ce suna biyayya ga iyaye. Sai ya ce wala raiba inda na, kaga ko kun ga wajen da Allah wala raiba suka ce babu shakka, ba dautun, babu kokkonto fa. Wala raiba, ba shakka, babu kokkonto, inda na a wajen mu 'yan Tijjaniya, annahuma lalle su biyin, walidan kenan aw walidatan laka, annahuma da babanka da babarka ya mutane za su mutu ba shakka kafirai ne, suna kafirai biyu a Tijjaniya. Babanka in ya mutu yana ƙin Shehu, sai ka sa a ranka ba shakka babanka zai mutu yana kafiri ya mutu. In babarka ce take ƙin Shehu a ɗariƙa, sai ka sa ba shakka a wajenka kafira ce ta mutu. Gashi wala raiba, ya ce wala raiba, ina wajen ne wala raiba? Gashi wala raiba inda na, babu kokkonto, ba doubting, inda na a wajen mu 'yan Tijjaniya, annahuma cewa da baba da baba ya mutane za su mutu kafirai ne, suna kafirai biyu, in lam ya tuba, idan ba su tuba ba daga me? Daga kafirci? A'a, sai aka ce min bughudihi, daga ƙin Shehu Tijjani in ba su tuba ba. In lam ya tuba min bughudihi, ya ce na'udhu billahi min zalika. Kaga gashi duk jahilai ne ku, shi yasa muka ce wayannan jan ku suke yi, ba ku san inda suke kai ku ba wallahi. Gashi har kuna ƙaryatawa, ai ba haka ba ne, ai kaza kaza. Har wani yana cewa wai an ƙura Alkanawi. Ai tara-tara ne muku damu, so ne sai na haɗa ku a asibitin, sai in fesa muku shelters gaba ɗayan ku, ai magani na so na baku ai. Hadda wani yana cewa ai gashi an ƙura Alkanawi. Ai ko shehun ne ya dawo, wallahi ƙarya yake ya ƙure ni. Ko shehun ne ya da duniya, wallahi sai na tutsiye shi a gaban al'umma. Abin da ɓata ya rubuta, abin da shirka ne da kafirci ya ɗora ku akai, ballantana in wannan.
Kai baka ji abin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce ba? Yace wal ami min al muwahhidina yaghlibu alfan min ulama'i haula'i al mushrikin. Yace ami ga magari cikin ahlus sunna masu tauhidi sai yarin jayi malama dubu na wa'annan mushrikan. Gashi dai yanzu na nuna muku. Wala raiba indana annahuma yamutani kafiraini in lam yatuba min bughdihi. Da baba da baba ba shakka ku yan Tijjaniya sai kun sa a ranku in suka mutu sun mutu a kafirai in ba su tuba ba daga kin Shehu Tijjani. Shi waye shi? Kaji suna cewa ai ƙarya ne, har ana waye an ƙura Alkanawi, an ƙura Alkanawi. Lalle lalle ko kun ƙura Alkanawi har kun taru. Wallahi har sun gama taruwa suna munna yau an ƙura Alkanawi. Daman so ne sai kun tattara sai in fesa muku shelters dama. Duk ba ku sani ba ashe. Hadda cewa yau ai an ƙura Alkanawi. Yanzu dan Allah wanda ya faɗi wannan ya ce wai yana koyar da biyayya iyaye. Saboda babanka yana ƙin Shehu Tijjani, shi waye Shehu Tijjanin? Ya mutu bai tuba ba, kai kana ɗan Tijjaniya sai ka sa a zuciyarka cewa babanka kafiri ya mutu, babarka kafira ta mutu, duk yanda ta yi ma tarbiyya ta sha wahala a kanka kawai dan ta ƙi wani, ba Allah ta ƙi ba, ba manzan Allah ta ƙi ba, wani ne wanda wa'yansu suke gani ko wa'yansu suka naɗa waliyi ne. Amma wala raiba indana annahuma yamutani kafirai ne illam yatuba min bughdihi. Fada mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan lihuddin wa khuldati. Wada'a mubghidan lahu ay wada anka ayyuha al-akhu as-sadiq wal habib al-wamiq mubghidan lahu li sayyidina ash-shaykh Abul Faidi Ahmad bin Muhammad at-Tijani radiyallahu anhu wa anna bihi. Suka ce amin. Walau kana al-mubghid lahu walidan aw walidatan laka, koda mai kin Shehu Tijjanin ya kasance babanka ne kai ɗan ɗariƙa ko babarka ce. Koda ya kasance babanka ne ko babarka, to wala raiba inda na annahu ma yamutani kafirai ne illa mai tuba min bughdihi. Malam Jajawe.
Na'am Sheikh.
Wai da sun zata wai sun ƙure ni.
Eh, haka suke zamani fa. Abin na da ban mamaki, yasa suna yin addinin ba su ma sa abin da ke cikin a rubuce ba.
A wala ba su sani ba.
An cutar da mutane ne. An cutar da su sosai. Wallahi.
Wallahi zuba tallahi wallahi ba su san, wai ba su san abin da suke ciki ba.
Wallahi ba su san me suke yi ba. Gaskiya na Allah ba su san me suke yi ba. Abin na da damuwa sosai.
Wai wanda wai yake da wannan ne wai zai ce wai ya koye wai ya koye biyayya iyaye. Babanka zai mutu yana kafiri ko babanka ta mutu tana kafira. Dan ta kiwa dan ta ƙi Shehu Tijjani sai ka sa a ranka haka yake kai ɗan Tijjaniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da su maimakon su nutsu su ji abin da yake nan a rubuce, shi kuma ga su ne ba su so su karɓi karatu. La ilaha. Wallahi Allah shi ne da su wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alshek Mala Alkalami, ina maka fatan alkhairi.
Ni wa ina ma fata alkhairi dan uwa.
Tare da fatan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da ni da kai da mu duka gabaki ɗayan mu akan bin sunnan Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana haka dan uwa duka.
Amin ya hayya qayyum. A dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin da ya aiko mana Annabi Muhammad shi kadai ba tare da ya aiko mana Ali Ibrahim Inyas ko Ali Tijjani ba.
Wannan abun farin ciki ne gare mu. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya ba mu ikon bin sunna.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu akan bin sunna.
Allah ya mana.
Allah Ubangiji ya tsare mu da aikata.
Ya salamu, ka samu matsalar network. Allah da sun zata sun ƙura Alkanawi har munna suke. Ina ne ka nuna wajen, ka nuna wajen. Kai. Wai ka nuna wajen, ka nuna wajen. Kaga fa duk sun fece fa yanzu da suka ga na nuna duk sun gudu sun bar gida.
Salamu alaikum Kanawi.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
A'a, wannan ba shine ba, ai na kira ne domin in maka wani tambaya ɗaya don Allah ka fani ansa.
Cikin abin da na karanta amma iya nan ne nake da damar ba da amsa. Kai yanzu ka yarda da wannan abin da aka rubuta, in babanka ya mutu yana ƙin Shehu Tijjani kafiri ya mutu? Ka yarda da abin da aka ce in babarka ce ta mutu tana ƙin Shehu Tijjani kafira ta mutu, ka yarda?
Ina zuwa tambayar ni da nake maka, a musulunci ana kafa hujja da maganar ka ne ko da maganar da wani ya kanka?
A wannan ma wani ne yayi, kaji wani jajawe gaskiya ba su san ma faɗa riƙar ba. Wannan magana wani ne ma yayi? Wani ne ma yayi? Inna lillahi. Dubki.
Ah, to waye
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wannan maganan ma wani ne yayi.
Salamu alaikum.
Kai baka san littafin Addurratul Kharida ba gashi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wala ni na zaci wani abin kirki ma za ka yi ma da kawo. Wala ya sauka. Shi ya dai sauka, ya dai fece.
Ba su san tarikan nan ba gaskiya.
Na ji kuna tattaunawa akan wani matsala na wato wanda ya mutu yana kin Shehu Tijjani.
Eh, haka suka ce.
Yawwa. To ni ɗan ɗariƙa ne kuma ɗan failar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala.
Eh.
Yawwa, ina so ka sake maimaita min tambayan da kai wa wancan wanda ya sauka yanzu.
Shiwa.
Ka tambayi wancan, ka ce mishi ka ya yarda idan ba wato Shehu Tijjani, an ce Shehu duk wanda ya mutu yana kin Shehu Tijjani a ɗarikan Tijjaniya, an yarda cewa duk wanda ya mutu yana kin Shehu Tijjani ya mutu kafiri. To babanka yanzu a kaddara a ce babanka ya mutu yana kin Shehu Tijjani, shin ka yarda baban naka kafiri ne ko ba haka tambayar naka yake ba?
A'a, ni tambayar ta ma bata ce ai wani ba. In babanka yana kin Shehu Tijjani ka bashi, ka sake ka karkata wa soyayya ga babanka. In kuma babanka ya mutu sai ka sa a ranka ba shakka ko babarka ta mutu kafira ta mutu, in dai bata tuba ba daga kin Shehu Tijjani. Haka shi ma babanka sai ka sa kai a wajenka ba shakka ya mutu a kafiri a matsayinka na ɗan Tijjaniya, in babanka bai tuba ba daga ƙin Shehu. Haka yake a ɗariƙa. Shine abin da ake
Wannan ai shi kalman kafiri, shi kalman al-kafir da zaka gaya wa mutum, kalman kufur, ai kufur ya kasu kashi biyu. Akwai kufurun duna kufur, wanda kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufur.
Eh.
Duka mun san cewa sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufur.
To yaya za ka yi da faɗin Shehu Tijjani man sabbana wa lam yatub mata kafiran?
Duk zan kai ka, duk zan kai ka, duk zan kai ka, duk zan kai ka, duk zan kai ka.
Wato wannan kana so ka ce mana wannan cewa ƙaramin kafirci ne ko?
Ba wai kufur ba ne, kufurun bi ni'matin min ni'amillahi tabaraka wa ta'ala ne.
Ba matsala.
Kafirce wato kaman ka Ka ɗauke kanka ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayansa.
yayi daidai.
Saboda haka wannan ba wai mutum ya zama kafiri ba ne, wato irin kafircin da irin wanda Khawarijawa kuke jingina wa mutane, ba irin ba ne wannan.
Malam Umar, To Allah ya saka ma da alkhairi, mun ya fahimta kufur ne duna kufur.
Wannan kufur ne duna kufur.
Da Allah wannan magana a cikin wani littafi take?
Ba gashi nan ka karanto shi yanzu ba.
A cikin wani littafi nace kawai. A cikin wani littafi take kawai.
Ban san a ina yake ba.
Kai yanzu adalci ne baka san inda abu ma wai yake ba ka zo ka ce za ka yi bayani a kai? Haba ɗan uwa.
Amma na yadda da ka faɗa, ina yadda. Ai littafi ka ɗauka ka karanta yanzu.
Haba ɗan uwa, kai wa kanka adalci, baka san ma karatu ba kai.
Tsaya mana. Tsaya mana, tsaya mana.
Gaskiya baka san lamarin ɗariƙa ba. Gaskiya baka sani ba.
Na san lamarin ɗariƙa na mana.
A gaskiya baka sani ba.
Wani littafi? Wannan karatu wani littafi yake? Tsawon littafi.
Gashi nan littafi ka ɗauka ka karanta.
In wani
Ina zuwa. Tambayar na kan wajja ne a gare mu.
A'a, bari
Tsaya mana.
Kai da kake cikin ta. Wani littafi
Ba da kai nake tattauna ba, da Alkanawi nake tattauna ba, da kai ba fa nake tattauna, da Alkanawi muke magana fa.
A'a, tambayar da nema shi ma yake maimaita ma. Tambayar da nema yake maimaita ma a wani littafi take? Ai da akwai renin hankali ne. Baka san inda magana take ba kai, baka karanta ta ba. Kawai kai tsaye ka hauro ka ce wai za ka yi shari'a a kanta.
Na yadda fa duk abin da kake faɗa na ji ka fa.
To ba matsala, kana ji?
Gashi nan a cikin littattafan ɗariƙan mu.
Kamar wani littafi ne? Gashi nan a cikin littattafan ɗariƙa, kamar wani littafi? Kawo guda ɗaya. Kuma ba wanda ai na kawo ba, a cikin wanne ba wanda ai na kawo ba tunda a'a da Allah wanne na karanta ɗin. Haba ɗan uwa, yanzu kai wa ilimi adalci.
Ni yanzu na shigo ka saurare ni ma.
A to kuma kaga shine ai baka san abun ba, kawai ka hauro za ka yi shari'i.
Ji gaba da kana magana. Yanzu ba na ji gaba kana magana.
Ka ji ko kawai daga baka san inda abu yake ba, baka taɓa karanta shi ba.
Na shigo na same ka.
Baka taɓa karanta shi ba, baka san inda yake ba, kawai ka hauro kai za ka kare ƙarya.
Ba wani kare ƙarya. Na shigo ka na samu kana yi wa ɗan uwa tambaya, kace a littafin mu na ɗarika akwai cewa eh mana, kace akwai cewa abin nan duk wanda ya mutu yana kin Shehu Tijjani kafiri ne. Shin shi ya yarda in ubansa ya mutu yana kin Shehu Tijjani, ya yarda ubansa kafiri ne? Abin da na ji kenan. Sai na danna na shigo, na ce ni ba zancen wai abin ya tabbata tafi ko kage aka yi, ko kage aka yi, ko yanzu misali kai ne ka kirkira abin ka faɗa, ba bai tabbata a cikin tabbata ba. Alal misali, ka fahimce ni da kyau, ko misali kai ne ka kirkiri abin ka faɗa, eh abin gaskiya ne, maganar naka kai Alkanawi wanda ka faɗa gaskiya ne, amma kuma ga fuskan da magana za ta tafi, saboda kai yanzu ka san cewa kafircin kala kala ne, akwai kufrun duna.
Kai waye yayi?
Akwai muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun.
To ba matsala, kakka da a Malam Anwar, kakka sake kulle shi dan girman Allah bashi. Ai in mutum kana ji ya so ya kare ƙarya, binsa za ka yi haka haska wa duniya shi. Buɗe Umar ka yi magana, za mu buɗe ka, kaka ƙara kulle shi Malam Anwar, kaka kulle shi. To a yanzu ni ne na kulle ka, na zo buɗe ka, ashe ka riga ka buɗe. Ɗan buɗe Malam Umar.
Yawa, ka sake karanto wajen, ina sauraron ka.
A'a, ai ni yanzu ba zan baka ai karatu ba. Abin da zan ce ma kana ji Malam Umar?
Ina jin ka.
Idan mutum yanzu dan Allah
Eh.
manzan Allah ya yi wata da'awa, sai ya juyar da da'awar, ya ƙi karɓarta, ya ƙaryata. Dan Allah idan menene shi matsayinsa a musulunci, shin musulmi ne ko kafiri?
Wannan ai akramaka Allah, maganar ka na farko din ba mu gama shi ba tukuna, ka sake shigo da wata matsala.
A'a, wallahi duk ɗaya ce.
Da mu gama maganar ka.
A'a, ai mun gama waccan, ai ka ce kufur ne duna kufur, na yadda. Ai mun wannan, kakka damu da wannan.
Okay, ka yadda.
Eh, na yadda.
Okay, ka yadda.
Eh, na yadda. Kana ji?
Mu je.
A yanzu idan mutum manzan Allah ya yi wata da'awa, sai shi mai shi sai ya mayar da wannan da'awar, musulmi ne shi ko kafiri?
Sai ya ce wannan da'awar manzon Allah, magana kala biyu ne. Ya mayar da wannan magana, ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Tukunna ya ce a'a, ba zan bi ba, gashi nan annabi ya faɗa, ba zan bi ba, wannan yayi ridda. Amma kuma idan bai sani ba, sai a mishi uzuri akan cewa bai sani ba, shi yasa ya faɗi wannan magana. Wannan shine magana.
To yanzu kana ji? Idan shehu, idan wani waliyi ne ko wani shehu yayi wannan da'awar, kana ji?
Eh.
Sai mai shi ya komar da ita.
Ina ji.
Shi mai ai hukuncinsa?
Ako kace idan wani shehi yayi wannan da'awan, sai me ya faru?
In wani waliyi, dan na zo ma da abin, ai mun gama na ɓangaren manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kace idan yana nufin ya sani ya wannan ya kafirta ko?
Sallallahu alaihi To sai.
Idan kuma bai sani ba, sai a sanar da shi ko?
Haka ne.
To idan wani shehu ko wani waliyi sai wata da'awa, sai mutum ya mayar da wannan da'awar, yaya shi al'amarin yake?
Wannan ai dama shi ba dole ba ne akan sa ya bi wannan waliyin. Shi wanda ya bi zai zama dole akan sa ya bi shine Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da ya zama dole akan sa ya bi. Kowaye za a iya karɓar maganarsa, kuma za a iya barin maganarsa. Kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad, kamar yadda Imam Malik ya ce illa sahibu hadha al-qabr, ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu iya karɓar maganar kowa, kuma za mu iya barin maganar kowa ba tare da zagi ba. Duk abin da ya saba wa ayan Alqur'ani da hadisi, mu idan ba mu fahimci yanda za mu Da ayan Qur'ani da hadisi ba, tsakanin mu da wannan magana kawai sai mu aje ta, mu bi wanda ya daidai da ayan Qur'ani da hadisin manzon Allah, ba tare da zagi ba, ba tare da cin mutuncin kowa ba.
Na gane. Na ji daɗin ka fa.
Wannan shine.
Na gane ka kenan, shi waliyin ba za a haɗa shi da manzan Allah ba. Shi manzan Allah shine yawa, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine in ya faɗi, duk wanda ya mayar, wayan da kai tafsili cewa duk wanda ya mayar Yawa, yayi ridda.
Za a haɗa shi da manzon Murtaddi ne.
Idan kuma bai sani ba, to wannan daban. To shi ma waliyin haka ne, daidai yake da me shi ya mayar. In waliyi ya yi da'awa sai wani ya mayar da da'awa, daidai yake da da'awar annabi ya mayar?
Sallallahu alaihi wasallam, ba daidai yake ba.
Yawwa, to alhamdulillah, ka sa kanka a rami, amma da Allah yi mitin ɗin kanka.
Ai na san da kake.
A'a, ba kaga in kuma kace ka san inda ai nake so in je, faɗi to faɗi haka kawai ka ce wai ka sani, kaga kana nuna alamun son zuciya, sai ai ma dariya, wai ya san inda wai nake so kai na je rami na jefa ka. Wallahi kai baka san ɗariƙan ba.
Allah ya fi mana, mu je.
Eh, baka san inda nake so. Ina so in nuna ma illar wa'annan da can kace kufur ne duna kufur, baka san ɗariƙan ba ne, shi yasa kake musu wannan ta'awilin.
Ka je ka karanto mana.
Su ɗan ɗariƙan ba za su yadda ba. Don haka abun ma tsaya ma in karanto ma shi a larabci, sai ka kore sai in tabbatar ma shi. Aka ce wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin. Ka ji da kyau. Faqad Ga fi'ili madi litahqiqi wat tawkidi.
Naji, na ji, na ji.
Wa man radda da'awata waliyin, aka ce faqad radda da'awata nabiyyin. In wali kama yin masa da da'awa, to haƙiƙa ba shakka annabi kama yawa da da'awa. Ba shakka, ba wai kamar ba ne kawai annabi ne ya faɗi kace baka yadda ba. In mutum yanda kai bayani, in mutum annabi ya faɗi ya mayar, ya kafirta.
Magana inda yake.
Kai baka santa ba a matsayinka na ɗan ɗariƙa, ni ba zan baka ilimi ka ringa yin musu da ni ba. A gaskiya ba zan baka ilimi kai jayayya da ni ba, a'a.
Ba musu ba, zan warware maka ne.
A'a.
Saboda ya haƙuri minti ɗaya.
A. Warware ta gata a yanzu, warware, ai na karanto ma, warware.
Yawwa, minti ɗaya. Akwai ƙa'ida wanda muke amfani da shi.
A'a, ba wai akwai ka'ida ba, kusuwa kaga kana ji, kakkai mun magana shari'a, magana ɗariƙa nake.
Mu sufaye.
Ku sufaye.
Sufaye. Yawwa, eh.
Ba matsala, amma dan na gane kai sufi ne, menene matsayin munkiri a wajenka? Wani irin uquba Allah zai wa munkiri? Dan na gane kai sufi ne. Munkiri da yawa waliyai inkari.
Munkiri da yayi waliyai inkari. Wannan kaman wanda yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar da suna nan din inkari ne yake yi.
Wato idan mutum yayi wa waliyi inkari, uqubarsa uquban munafikai ne ko? Uquban mushrikai ne kenan ko? Eh?
Munafikai ne mana, eh mana, eh mana.
To da Allah
wannan ina maka magana ba.
A wani littafi za mu gani wannan a cikin littattafan ɗariƙa? To wai ya zaci tarko ne masa, to ba tarko ne ma ba, cikin wani littafi ne na ɗariƙa za mu ga an faɗa haka cewa munkiri uƙubar da Allah zai masa uƙuba ce ta mushrikai ta munafukai? A wani littafi aka rubuta?
Ban sani ba.
A kaga dan girman zatin Allah je ka, je ka, wallahi mun zo. A kana ji, kaga da Allah je ka, da Allah je ka kawai. Ya ba da Allah, ba wasa ai muka zo yi nan ba. A ba da Allah.
To an yi ba wasa nake ba. Ya akwai
A da Allah. Kai ashe kai baka san komai ba ma, kawai ma fa ka zo kana jayayya. Yauwa kaga Mala Anwar, shi yasa nace ka ban mutumin nan. Kazi ka daina wannan ɗinsa, kaga yanzu ai mun haska a duniya shi. Haka kawai in zo ina koya ma ai karatu kana jayayya da ni. Kai ashe ma ba abin da ka sani ma cikin ɗariƙa. Kai ɗariƙa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah barka da warhaka.
Barka da ya wajen.
Alhamdulillah. Ai akramakallah, ai ba wai abu matsalan ai fahimta ne ake so a samu, ai sai ka jira shi yayi bayani, in bai yi ba sai ka saukar da shi. Ya zo yana bayani ka saukar da shi. Ya za mu fahimci haka?
Yaya zai yi bayanin abin da bai sani ba? Kai amma wannan baka tsoron Allah fa.
Ai daga cikin ai shi
bai san abu ba yayi bayani a kansa, san zuciya kenan. Kai baka ji abin da Allah ai ya ce ba?
Amma yawa yanzu da
Allah ya ce idan ba ka da sani akan abu, kada ka tsaya ka ce kana wani bayani a kansa. To shi bai sani ba sai ai ya tsaya yana mana bayani. Kai amma kana da son zuciya wallahi, bai kamata ba. Kai ma na da haka, a da Allah ka bari.
To shikenan, yanzu sai maganan da kai.
A ai ba wata magana kai da ɗan saurare ka, tunda kai ma dan son zuciya ne. Ba abin da kuka sani a cikin littattafan naku kawai sai hauragiya. Ni in baka karatu ka tsaya jayayya da ni. Ga wani ɗan ɗariƙa nan haka zan ta tara ku ina ba ku magani. Kai Mala Anwar, shi yasa na ce ka bari ka sauke shi mu haska shi. Ai kaga yanzu Mala Anwar ai mun haska shi yanzu. Yanzu sai da duniya ta gane kowaye shi, to yanzu da kanmu sai mu sauke shi. Allah mutanen na akwai su da son zuciya. To tsaya an karanto ma waccan maganar da kake bi na bashi. Ga ta nan cikin wani littafi na Shehu Ibrahim. Ga ta nan tsaya an karanto ma. Tunda dai baka sani ba za an karanto ma. Ba na son jayayya ne akan abin da mutum bai sani ba, ka ce baka sani ba kuma na karanto ka tsaya gaddama da ni. Son zuciya kenan. Ai kafin kai sharhi a gaban abu ko akan abu, to sai ka fara sanin abin, shine ka'idar karatu. Ga wani nan ya hau mai gida ruwan bula, wa yake da suna Aminu Muhammad. Kai ma ɗan ɗariƙan ne?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Aminu.
Mala Alkanawi, Mala Alkanawi. Ana ta ba wa wasu daga cikin yan ɗariƙa magani, muna jin daɗin haka.
Ga maganar to.
Ahlus sunna nake insha Allah.
Ga magana tsaya ka ji.
Na'am.
Yace fa kama annahu yajibu al-imanu bil anbiya'i kullihim Wa tasdiquhum wa mahabbatuhum kadhalika al-awliya. Wa man i'taqada al-awliya kullahum illa wahidan bighairi udhrin shar'iyyin faqad kadhaba bil jami'i wa baraza Allah bil muharabati wa man radda da'wata waliyyin faqad radda da'wata nabiyyin. Kaji suna hada annaba da waliyansu. Wa man radda da'wata waliyyin faqad, ba fa faka annama radda ba ne ba fa. Ba faka annama radda. Eh ba a. Faqad radda ne, faqad radda. Faqad radda da'awata nabiyyin. Kaji ba? Malam Ismail, ya na ga kuma kana wannan kana nuna wani.
Ya shehi, wannan tunda na ga da akwai jama'a a gidan, ya kamata Mu dan faɗakar da su akan waɗansu abubuwa.
mun ji ka.
Wannan bawan Allah malam, su suka ɗauki nauyin wannan karuwar ta dinga maka shari, tunda sun kasa da hujja. Eh, su suka ɗauki wannan karuwar can gidan mata masu zaman kansu su dinga yi maka sharri, suna kawai kafa hotunan mutane suna zage-zage. Sun buga da hujja sun kasa, sun yi hayo jahilai haya sun kasa. Sai aka nemo wata karuwa nan, sai aka kawo ta, sai take yi zage-zage da cin mutunci. Ka gan shi nan a haka kamar mutumin kirki, kamar mutumin gaske, kamar wanda ya san ya kamata. Abun kunya wallahi, abun kunya wallahi. Ban san wannan da wani ido zai kalli 'ya'yan shi ba. Su ko kunya ba sa ji a dinga ganin su a gidan mata masu zaman kansu. Wallahi abun kunya ne wannan, abun kunya.
To amma Malam Ismail,
ku kasa, sai dai ku je gurin mata masu zaman kansu ku ce wai su za su kare addinin. Mazan duk sun kasa, babu haifaffu, ba wanda mata suka haifa da jini a cikin ku. Duka sai tare yan iska. Kawai ku je ku ɗauko karo ku kawo ta, ita za ta kare addinin ku saboda lalaci. Shi wancan jahilin prof ɗin ya je ya ce wai su Hassan Makeup su zo su kare ɗariƙa. Ya ce mawaƙa da yan fim zo su kare ɗariƙa, ko kuma kun je kun ɗauko karuwa. To Allah ya kiyaye.
Allah saka maka da alheri wallahi Malam Ismail.
A Allah ya saka masa da alheri Malam Anwar.
Allah saka maka da alheri.
A
Malam Ismail, da Allah saka da ta'aliki. Eh, bara wa alaikum salam, afwan akramaka Allah, an barka yi magana insha Allah. Malam Ismail, dan aska mu dan yi ta'aliki da Allah insha Allah.
Inna lillahi wa A Inna lillahi, lokacin ku ya kai.
Malam Kano, ka sa mute. Lokacin namu ya kai. Wallahi lokacin namu ya kai.
Wala wala ka wasa haƙuri ka kenan.
Eh, bara da yi taliki. Wato jama'a, kaga fuskan da kaga kaga shi, ka san ba nuni cikin fuskan shi.
Kaga Malam Anwar. Inna lillahi.
Yanzu ka duba wannan, kamar wannan mutumin ko kunni shi ko me ke damun shi ne, ko ciwon hauka ya kama shi.
To ɗayan tashi ne gaskiya.
Allahu galib, a ce wai Kun kasa kare Malam Alkanawi duk duniyar Najeriya, an kasa wanda ya zo ya kare Malam Alkanawi, she ku turo 'yan mata don ku zama fasikai masu kwana da matan mutane da sun da musu da ce musu gashin munkiri. Mun san lalacin da kuke yi duka, amma wannan ba shine manufanmu ba. Amma ka gani yanda Allah ke tona asirin shahannan ku tun daga sama har kasa. Duk wani malamin ɗariƙar Tijjaniya mai insafi wallahi baya maganar maluma ahlus sunna. Shawan su lalatattu 'ya'yan bokaye su ne wanda su zo da mata fasikai da wanda ba su gwada fuskar su balle fuskar mijinsu. Kaga wata 'yar iska la'ananna wanda Allah ya dibe mata albarka, wai ita ta zo ita ko na Alkanawi Alkanawi. Ki kawo miji ki ki auna da Alkanawi, ga Alkanawi kullum hoton shi, kawo miji, kawo hoton mijinki ko na ubanki ki kawo, ki zo ki aska. Marasa kunya, marasa mutunci. Wani shegantakan da kuke yi duka ku da sunan kuna kare ɗariƙar Tijjaniya, wallahi mu yi dubun shi wallahi, amma ba shine manufanmu ba. Ba shine manufanmu ba.
Sai dai hoton kwartonta, Malam Anwar, sai dai kwartonta.
Da sharri da Amma ba shine manufansu ba. Da haka ba damuwa, ku dinga yi da wata shegiya da wata 'yar iska wai bulaliya ko duk wayannan ku ta yi, akwai ranar Allah muna mai kyau. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi Baba Anwar. Mu ma bari mu dandana. Eh malam, afwan, bari mu ma mu dandana. Wato su wayannan mutane a lallai ba su da ayyukan yi, ba abun yi sai dai su shiga su je bayan mata kurata su buya, kuma ana sayyada sayyada, babu wani abun da suke yi, babu magana ta ilimi.
To amma abu ɗaya ne, wata ka'ida guda ɗaya ne muka yadda da ita, wadda muke musu uzuri da ita. Dama baka sa mutum a ɗaki da bayi da windo, ka rufe ƙofa kuma ka sa masa barkonon tsohuwa, ka ce ba zai yi atishawa ba. Da haka in tura ta kai bango, dole su jiyo da wannan zagi su ci gaba da yi. To wannan nasara ce a gare mu. Malamai suna baje hujjoji na shari'a daga Qur'ani da hadisi.
Wai ka je nan wata fasika fa
Na'am, Sheikh.
Wata fasika ta je gidan boka fa, tana cewa wai Lamba wasa ta mota, wai sunan shi Alkanawi, zai kira ta.
Matsiyaciya.
Don Allah, wannan in ba yar iska masiyaciya ba wanda ba ta da albarka ba, wai ki je kina kira sunan mara Alkanawi gidan, wai zai kira ta. Yanzu kun kasa, kuma kun je kuna dokar namba, kun namban boka, kuma ku da kira ce shi ne Alkanawi don ku samu kuri ku zo ku yi program.
Matsiyata.
Eh, in ba kun zama Mata masiyatai ba.
Wallahi matsiyata.
Yanzu ke ki kawo miji ki kin ce kin yi aure.
Masu kai kawai.
Kawo miji ki kawo, ki ce ga mijina. La'anannu kawar wanda marasa mutunci. Wai in ba kun ba ku da hankali ba, an kasa kare da riƙa Tijjaniya, mata aka turo yanzu. Malumman ku yanzu ba za su iya abin nan, ba za su iya kare da riƙa Tijjaniya, ce sun je kotu. A ce wai da riƙa Tijjaniya kotu ake kai, kotu ake kai malumman Ahlus Sunna. Allah wadar da wannan ɗariƙa, Allah shi ne wanda ya kawo ɗariƙa Tijjaniya.
Lalle Malam Anwar yau za ka bayyana. Lalle Malam Anwar, yau za ka bayyana a rantsuwa na gidan bulaliya yau. Yau za ka bayyana.
Ba buƙatar sai an Ba buƙatar sai an kira sunan kowa.
Yau za ka sha bulala.
Kawai aka yi adireshin magana an san inda za ta.
Assalamu alaikum.
Allah sa mu dace.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Akwai lokacin Akwai lokacin sake mizani mizas, akwai lokacin karatu.
Malam barka da wannan lokaci.
Eh, Malam Kano ya yi hankuri. Eh, insha Allah ya yi hankuri. Ya hankuri.
Ya riga ya gama Wannan abun kunya ya riga ya gama tabbata a gurin su.
Malam Jibril, muna jin.
Haka kakanninsu suka rayu. Wallahi haka kakanninsu suka rayu. Ana zuwa za a yi magana karatu.
Jarima ba haka ta zaki mutane ba, gashi yanzu bakin shi ya saki.
Wannan musulunta yayi.
Rasul jarima haka ta zaki mutane gashi bai ya kulle baki.
Su ba wai Su ba wai da karatu suke kare addinin su ba. Wani ya ce wani dan zina ne, a wani musulunta yayi, wai wannan wai shine hujjan kare addinin ɗariƙar Tijjaniya wai. Kai ba abun kunya ba ne ka samu kakanka haka ya rayu, kai ma ka zo ka rayu a kai.
Jibril, su fa wayannan mutanen dama wanda ya fi iya baki shine babban shehi. Yanzu yau ni inda a cikin su nake, da ni na bar maganar muridi, wallahi da ni mukaddami ne yanzu, da a cikin su nake saboda baki na.
Ai na ga ma Na ga ma tun wancan lokacin a Ibn Muktar.
Tsakani da Allah.
Shi yasa ko anan kasan zaka ga ra'asul jarima ya fi sale suna. Saboda su ra'asul jarima su yan baki ne. Ha.
Da Allah za a dan barin yi magana ne saboda ganin lokaci ya karato, ina so zan amsa wa malam tambayansa ne, ya yi tambaya kuma na kama ya tashi. Eh, network ina yana rawa da amma yanzu kamar ya dawo.
Kuma Ismail. Eh, bismillah.
Da farko da Allah kafin na yi magana, amma ga wata magana guda ɗaya. Mu kamar yadda muka ce fa, mu Tijjaniya duk sunan da mutum ya sani ya kira mu da shi. Mu dai burinmu mu mutu muna musulmai. Mu mutu muna da masu imani. Duk sunan da mutum ya sani ya kira mu da shi. Eh, mu dai burinmu kenan, aniyanmu shine a zuciyarmu. Mu ba mu ce kaza kaza ba, amma duk sunan da ka sani, duk sunan da ka sani ka kira mu da shi. Mu je kan tambaya, mu je kan tambayan da malam ya
Ya a yanzu bari mu baka asan magana kan ga sanan ga.
Malam ya ce, malam ya karanto, malam ya karanto.
Kawo manzo Allah.
Ai dama ba wai na ce maka shi Tijjani Allah ko kuma annabi bane.
To me yasa Tijjani ya
Waliyan Allah ne wanda suke sada mutum ga annabi, ba wai na ce maka su ne annabawa ko kuma shine Allah na ba.
Kun zama Kirista.
Ba haka na gaya maka ba.
Kirista na cewa Jesus na sada mutane zuwa Jesus ma shine misali zuwa ga Allah. Zuwa ga Allah baya ka je wurin Allah sai ka je wurin Jesus. Ba manzo Allah bai ya addini ba haka yake ba. Addini yana nan ne ka je wurin Allah direct. To, mun baka
Ta yaya za ka je gurin Allah ba tare da Wani ya riƙe hannunka ya ce ya nuna maka ba.
Wa zai riƙe
Ta yaya za ka je gurin Allah ba tare da wani ya riƙe ya nuna maka yadda abu yake?
Wa zai riƙe hannunka? Manzo Allah ce
Ha, yanzu daga tashi wanka ba ka yi karatu ba, ba ka yi komai ba, daga tashi wanka kawai sai ka san Allah.
Ba damuwa, mun ji ka.
Ba ka yi karatu ba, ka yi komai ba, daga tashi wanka kawai mutum ya san Allah.
Yanzu Shehu Tijjani, manzo Allah ce ya bar muku Qur'ani da Waye kuma zai kama hannunka zuwa ga Allah?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Kaga wata wani
Assalamu alaikum salam.
Wato na ji wannan yana cewa zai ba da amsar abin da nake nema. To ina jin ka, ba da amsa. Eh, ba da amsa, ina jin ka.
Yawwa. Malam, ka karanto cewa kace duk wanda ya maida da'awan wali kamar ya maida da'awan annabi.
Ba kamar ba ne, ni ban ce kamar ba.
Haka ne?
Ba kamar ba ne, babu kamar a wajen.
Eh.
Ba kamar, kamar kai ne kasa.
Bom. Bom.
Ka gane? Babu kamar, kalmar kamar babu ita a wajen.
Yanzu abin da nake so in tambaya na shi ne.
A'a, to ai ka fara tsayar da abin da aka faɗi. Idan Shehu Tijjani ya faɗi, to daidai yake da abin da annabi ya faɗi.
Shi fa da'awa Shi fa da'awa
Tsaya da Allah, tsaya da Allah. In Shehu Tijjani ya yi da'awa, daidai take da da'awar annabi Muhammadu, shine kawai karatu. Haka yake?
Ah, dama zai yi da'awa ne sabanin na annabi.
A?
Ai dama ba wani malamin da zai yi da'awa sabanin na annabi. Duk wanda ya da'awa ya yi da'awa ne akan da'awan annabi. Wannan kawai shine karatu bayyananne ne malam.
Na gane.
Babu da'awa daban-daban ne. Da'awa daban-daban ne. Me waliyin ya muku da'awa da shi? Shine. Kuma ba za a gane maganan waliyai ba.
Kaga. Kana ji?
An yi magana a ce a kawo littafi.
Kaga, assalamu alaikum.
Na je.
Kaga, assalamu alaikum. Kaga, assalamu alaikum. Da Allah tsaya, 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 tsaya da Allah, saboda ma kada mu wahal da kanmu. Da Allah, wannan maganar a cikin wani littafi take? Marar da da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyin, a cikin wani littafi take?
A cikin littafin da ka karanto yanzu.
Wanne ne? Wanne littafi ne na karanta?
Ni ban ma karanta wurin balle in riƙe maka sunanta ba. Ban ma karanta littafin ba.
Baka karanta littafin ba to.
Balle in riƙe mata sunanta. Amma daga
A'a, kaga da Allah ishiru, da Allah, kaga da Allah ishiru, kaga da Allah ishiru, da Allah ishiru.
Ba dakikan wasa ba ne. Bai da littafin fa zai zo da littafin ka shi ke so ya yi karatu. Cikin wani littafin ka ce cikin
Ai jira za ka yi idan
Kaga da Allah ishiru, da Allah, kaga da Allah ka turo shehun ka awa da Allah. Kaji wai kaji wala ni na ta wani abin kirki zai yi. Wai kaji ashe ma bai ma san inda ma maganar take ba. Kai, yan dariƙa.
Wai cikin littafin wanda ka ce wani littafi, wai cikin littafin daga karatu.
Kai, ina da lawai da.
Ka yan ɗariƙa akwai psychology. Wai cikin littafin daga karatu.
Kai, Allah ya kyauta, to Allah ya sa mu dace. Kun ji cikin littafin da karanto.
Wallahi ba dukkan wasa ba. Ni abin da ke bani mamaki malam, ai suna ƙoƙari ma. Waɗanda ya kamata a ce su sun zo a tattauna su ba su zuwa.
Ya
Yara yara su zo za su kai da riƙa Tijjaniya.
Gaskiya ala Kano yana yawan zagin mu, yawan zagin mu da yawa. Wannan mai magana yana yawan zagin mu da yawa, ya kamata ka mai magana. Kullum ya zo sai ya dinga zagin Kuma mu ɗariƙan nan ya muka fara ta.
Yan ɗariƙa ya dubgaggu ne malam. Ah, ba damuwa, ku tayi har lahira to mun na
Kuma mu ɗariƙan nan yanzu muka fara ta.
Mu kuma yanzu muka ga mu
Mu shehu ya shayar da mu, mu shehu ya shayar da mu.
Mu kuma manzo Allah ya shayar da mu.